Kashi ta dai tabbata. Halin da ake ciki dai, masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon wasu 'yan takaitattun bidiyoyi tare da sauraron wasu rahotanni. Sai dai ku ji irin yadda ƙasar ta Iran ta fara fito da wasu muggan makamai wanda suka gagarin matuƙar da hankulan makiya a duniya, inda dai ƙasashe da dama, musamman Amurka da Isra'ila, ba su taɓa tunanin cewa ƙasar Iran ta mallaki irin waɗannan makaman ba. Rundunar IRGC ta bayyana akan cewa a yanzu ne za ta nuna wa duniya irin ƙarfin da suke da shi. Tun a can baya shiru-shiru kawai suke yi saboda a zauna lafiya a duniya, amma tun da har aka ga kashe musu jagoran Ayatollah Khamenei, ya zama dole su fitar da wannan makaman da suke ɓoyewa duniya, saboda dama an yi wannan makaman ne saboda kariya, kuma tun da har an kashe shugaba, ba amfanin ci gaba da adana wannan makamai, gwara fito da su a gwabza. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙasar Isra'ila, kafofin yaɗa labaran ƙasar Isra'ila suka fara zarge-zarge da kuma suka rawaito akan cewa a halin da ake ciki ƙasar Iran ta karɓi makamin Dongfeng 17 daga ƙasar China ta sirri, inda a yanzu haka kafafen yaɗa labaran Isra'ila suna ci gaba da watsa wa'innan labaran wanda suke so hankalin Amurka ya sake karkata. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin wasu kalamai da Jabbari ya yi akan cewa tarin makaman da suka tanada yanzu ne lokacin da ya kamata a fito da su. Yasa dai masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni, sannan don Allah da kuma na sharing na wannan rahoto. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai albarka, ga dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan nasarar da ƙasar Isra'ila da kuma Amurka suka samu gurin kashe jagoran juya hali na addinin Musulunci, wato Ayatollah Ali Khamenei, hakan ya yi gagarumin tada hankulan ƙasashen duniya baki ɗaya saboda gudun abin da Iran din za ta iya yi, wanda kuma halin da ake ciki dai tuni dai ƙasar Iran ta riga da ta fusata, inda ta bayyana akan cewa har-hare waɗanda ta kai jiya dama ta kai ne inda suka yi amfani da tsoffin makamai domin su gwada iya ƙarfin air defense system, na'urorin kariyar da Amurka da Isra'ila suke da shi, kuma sun tabbatar da iya karfinsu. Don haka a yanzu lokaci yayi da ya kamata su fito da sabbin makaman da suka jima suna ɓoyewa duniya da kuma irin sabbin makaman da suka mallaka, gwara su fito da shi domin su yi amfani da shi. Wanda a halin da ake ciki da yanzu dai ƙasar Amurka ta tabbatar da mutuwan wasu manya-manyan zakwakuran sojojinta, wanda ta bayyana akan cewa har-haren da Iran ɗin ta kai sansanin sojojinta ya ajalin wa'annan. Sannan kuma kazalika dai a cikin ƙasar ta Isra'ila, Tel Aviv, inda aka bayyana akan cewa harin Iran ya fada a tsakiyar birnin tare kuma da lalata wasu gidaje da kuma kashe wasu mutane tare kuma da jikkata mutane da yawa. Sannan kuma kazalika dai a wasu rahotanni da suke fitowa, yadda dai ba tabbatar da rahotannin ba, an bayyana kan cewa Iran ta samu nasarar kashe sojojin ƙasar Amurka mutum 117, sannan kuma ta jikkata akalla kusan jami'ai sama da mutum 200. Haka zalika dai a halin da ake ciki dai kafofin watsa labaran ƙasar Isra'ila sun rawaito cewa Iran ta karɓi makaman Dongfeng 17 daga China. Wasu kafofin yada labarai na Isra'ila sun rawaito cewa ƙasar Iran ta karɓi wasu makamai masu linzami kiran Dongfeng 17 daga ƙasar China a sirrance. Rahoton ya ce an kai waɗannan makamai ne a ɓoye a sirrance, lamarin da a yanzu haka dai ya jawo cece kuce a tsakanin masu bibiyan harkokin tsaro na duniya. Dongfeng 17 makami ne mai ƙarfi wanda ake dangantawa da sabbin fasahohin yaƙi, kuma yana daga cikin manyan makaman da ake cewa suna da saurin gaske da kuma iya kaucewa kariyar garkuwar makamai. Wanda a halin da ake ciki dai kafofin yaɗa labaran ƙasar Isra'ila su ne dai suka fitar da wa'innan rahotanni akan cewa Iran ta mallaki wa'innan makamai, wanda a yanzu haka dai cece kuce ke ci gaba da ƙara wanzuwa kafafen watsa labarai akan wa'innan makaman. Sannan kuma haka zalika dai rundunar sojin musamman ta Iran, wato Islamic Revolutionary Guard Corps, wadda ake lakabi da IRGC, ta fitar da gargaɗi mai tsanani ga Amurka yayin da ake ci gaba da rikice da suka biyo bayan manyan hare-haren soji daga Amurka da Isra'ila. Wani babban general a IRGC ya bayyana cewa Tehran za ta bayyana nan ba da jimawa ba wasu makamai da ba ku taɓa gani ba a baya, yana mai jaddada cewa ƙasar tana da cikakken shiri na fuskantar Washington tsawon shekaru. Wato dai kamar yadda babban general ɗin Wadda ya kira da suna Janar Ibrahim Jabbari, ya bayyana akan cewa sun ɗiba tsawon sama da shekaru suna yi wa Amurka da Isra'ila tanadi, domin dama sun riga da sun san cewa take-taken Amurka da Isra'ila kaf a duniya a kansu yake, domin dole sai sun fara kawar da su kafin nan za su iya dosan wasu. A cikin wata sanarwa da aka fitar a daren Asabar, Janar Ibrahim Jabbari, wanda ke cikin manyan kwamandojin rundunar sojin Iran, ya ce ƙarfin tsaron ƙasar ya ƙaru sosai cikin 'yan shekarun nan, kuma nan gaba kaɗan za a nuna sabbin tsare-tsare da ba wani maƙiyi da ya taɓa gani a duniya. Janar Jabbari bai bayyana takamaiman bayanan makaman ba, amma ya jaddada ƙaruwar da ƙarfafa ikon Iran na kare yankinta da muhimman muradunta a yayin rikici mai tsawo. Wannan kalamai sun zo ne a daidai lokacin da ake fuskantar matsin lambar soji daga Amurka da Isra'ila, bayan shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da manyan ayyukan yaƙi a Iran, yana danganta hakan da abin da ya kira barazana gaggawa daga shirye-shiryen makaman roka da na nukiliyan Tehran. Trump dai halin da ake ciki dai ya sha alwashin rusa cibiyoyin makaman rokan Iran tare da hana Tehran mallakar makaman nukiliya, yana kuma kira ga jami'an tsaron Iran da su miƙa wuya domin kaucewa ƙarin zubar da jini, kamar yadda Donald Trump ya bayyana. Sai dai kuma nasa ɓangaren, Janar Jabbari ya sake jaddada cewa rundunonin Iran a shirye suke don dogon gumurzu, yana mai cewa mayaƙan ƙasar Iran sun tanadi kayan aiki da ƙarfin da za su jure tsawon rikice tare da jawo mummunar asara ga duk wani mai kai hari. Inda Janar Jabbari ya bayyana akan cewa ba za su taɓa miƙa wuya ba, domin sun kwasa sama da shekaru suna tanadar da irin makamai waɗanda za su iya jure duk wani gumurzu, sannan sojoji da kuma runduna ta IRGC a shirye suke domin kwashe sama da shekaru ana gwabza yaƙi ba tare da sun gajiya ba. Ha kuma zalika dai, bayan mallakar makamai ta Fata da dai sauran wasu makamai da muka zayyano muku akan cewa ƙasar ta Iran ta mallaka, wanda a yanzu dai babban janaral ɗin Jabbari ya bayyana akan cewa akwai wasu manya-manyan makamai waɗanda sun mallake su kuma ba su taɓa amfani da su ba. A yanzu lokaci yayi, dama suna nan suna ta tunanin ta yadda za su fara gwajin wa'innan makamai saboda makiya. To amma yanzu lokaci yayi, tunda makiya da kansu suka bada damar a aiwatar da wannan makaman, inda Jabbari ya bayyana kan cewa a yanzu makaman ba ma gwada su za a yi ba, ƙaddamar da su za a yi. Sannan kuma haka zalika dai an rawaito cewa Iran ta gina sabbin birane na makamai masu linzami guda huɗu, ciki har da yankunan Hormozgan Province da kuma Kermanshah, sai kuma Semnan da kuma Shiraz. Rahotanni sun ce kowane daga cikin waɗannan wurare na da birni a ƙarƙashin ƙasa mai tsawon mita 500 zuwa 700 wanda aka cika da makamai masu linzami, jiragen yaƙi marasa matuƙa, jiragen sama na yaƙi da sabbin makaman kariya da aka ce an tsara su domin tunkarar jirgin sama B2 na ƙasar Amurka. Ana ganin wannan mataki a matsayin wata alama cewa Iran ba ta da niyyar miƙa wuya ga Amurka ko kuma Isra'ila. Sannan kuma a halin da ake ciki dai, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gargaɗi ƙasar Iran da babban murya akan cewa kada su sake su ce za su yi wani yunkurin kai wani farmaki Iran, wai kai wani farmaki ƙasar ta Isra'ila, ko kuma ci gaba da gudanar da harare a yankin Gulf. Sai dai kuma tuni da ƙasar Iran suka yi watsi da kalaman Donald Trump, inda suka bayyana akan cewa a lokacin da ma ake yunkurin sasanci ba su amince ba ko kai musu hari, sai kuma yanzu da aka kashe musu shugaba ne zai fito ya wasu kalamai. Iran ta bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya, ta shirya gudanar da yaƙi daga nan har numfashinsu na ƙarshe, kamar yadda jagororin ƙasar na rundunar sojoji suka bayyana. Sai dai kuma halin da ake ciki dai, mutane na ta mamaki akan cewa irin yadda gidan jaridar BBC suka fara wallafa irin nasarori da ƙasar Iran suke samu, inda wasu ke ganin cewa to fa tabbas alamu fa suna nuna kan cewa Iran ba ƙaramin nasarori suka samu ba, duk da an kashe musu jagora, duba da irin yadda BBC ba su cika wallafa irin nasarori da ake samu akan Yahudawa ba. Amma kuma a wannan mummunar yaƙi da ya barke tsakanin Isra'ila da Amurka da kuma Iran ɗin, sai aka ga BBC sun fara wallafa wasu rahotanni. Wanda dai sai dai kuma aka zalika dai kisan Ayatollah kaɗai ba zai wadatar ba, kamar yadda wato Reza Pahlavi ya bayyana. Dan gidan tsohon Shah na ƙarshe a Iran, Reza Pahlavi, ya ce kisan jagoran addinin Iran kaɗai ba zai wadatar ba, kamar yadda ya bayyana.
Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Reza Pahlavi ya yi kira ga Iraniyawa su hamɓarar da gwamnatin Jamhuriyar Musulunci a ƙasar Iran. Ya ƙara da cewa dole ne Iraniyawa su shirya wa zanga-zanga akan manyan titunan biranen ƙasar, sannan su riƙa magana daga gidajensu cikin dare. A lokacin zanga-zangar ƙin gwamnati da aka gudanar a ƙasar a baya-bayan nan, an riƙa ambatan sunan Mr. Pahlavi a wasu yankuna, wanda Pahlavi ko a kashe Ayatollah Ali Khamenei sai da ya fito ya nuna murnansa da kuma jinjina wa shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, akan cewa Donald Trump ya cika mutum mai cika alkawari, domin alkawarin da ya ɗauka wa Iraniyawa yanzu ya fara tabbatar da su. Shi dai babban burin Reza Pahlavi ya ga an kifar da gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Babban burinsa shine ya ga ya dawo ya gaje mahaifinsa, wanda Sha shine mahaifinsa, wanda su Ayatollah Ali Khamenei suka kifar da gwamnatinsa, wanda tun a wancan lokacin da suka kifar da gwamnatin nasa suka sanya abubuwa irin na addinin Musulunci a cikin ƙasar, wanda kuma kwata-kwata Amurka ba ta ƙaunar irin waɗannan abubuwa da suke wakana. Haka kuma zalika dai gwamnatin Iran ta ce babu abin da zai sauya dangane da aƙidar ƙasar bayan mutuwar jagoran addinin ƙasar. Yayin wani saƙon ta'aziyya da ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi ya wallafa a shafinsa, ya ce za mu ci gaba da karewa tare da martabar aƙidar ƙasarmu ta Iran. Wannan alhaki ne da ke kan kowane ɗan Iran. Ya ƙara da cewa tutar da Ali Khamenei ya ɗaga ba za ta taɓa faɗuwa ƙasa ba, za mu ci gaba da ɗaga ta har zuwa matakin ƙoli. Kamar yadda ya bayyana irin yadda a halin da ake ciki dai naɗa sabon shugaban riko na ƙasar Iran ya gagaro matuƙar bawa ƙasar ta Isra'ila mamaki. Iran ta naɗa Ali Reza Arafi jagoran addinin ƙasar na riƙo. Hukumomin Iran sun sanar da naɗin Ayatollah Ali Reza Arafi matsayin jagoran addinin ƙasar na riƙo kafin a zaɓi sabo. Majalisar manyan malaman ƙasar mai mambobi 88 ce za ta zaɓi sabon jagoran addinin. Al'ummar ƙasar ne dai ke zaɓar mambobin majalisar bayan kowace shekara 8. A ƙarƙashin dokokin Iran, waɗannan manyan malamai ne ke da alhakin zaɓen sabon jagoran addini da zarar wanda yake kan mukamin ya kau. To sai dai ana ganin hakan zai yi wahala kasancewar babu kwanciyar hankali a cikin ƙasar da ke cikin yanayin yaƙi a yanzu, wanda hakan ne dai ya sa aka naɗa wato Alireza a matsayin riƙon ƙwarya kafin dai a ga abubuwan da zai faru. Haka zalika dai a can yankin ƙasar ta Pakistan, inda tuni dubbannin al'ummar Pakistan ne dai suka farwa ofishin jakadancin Amurka da ke Pakistan. Sai dai kuma an bayyana kan cewa aƙalla mutum takwas ne suka mutu a zanga-zangar goyon bayan Iran da aka gudanar a kusa da ofishin jakadancin Amurka da birnin Karachi na ƙasar Pakistan. Kakakin hukumar bayar da agajin gaggawa na yankin, Muhammad Amin, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa mutum 20 da suka jikata yayin zanga-zangar, inda dubbannin matasa ne dai suka fito ƙwansu da kwarkwatansu suka dumfari ofishin jakadancin Amurka da ke birnin Karachi a ƙasar ta Pakistan jim kaɗan bayan da sanar da mutuwar Ayatollah Ali Khamenei, inda dai suka faro ofishin jakadancin, wanda dai zanga-zanga ya ɓarke, inda dai jami'an tsaro suka zo, wanda sai da aka samu asarar rayukan mutum takwas, inda kuma sama da mutum 20 ne dai suka jikata. Wasu rahotanni sun bayyana cewa jami'an tsaron Amurka da ke harabar ofishin jakadancin ne suka buɗe wuta kan masu zanga-zangar, sannan daga baya 'yan sandan Pakistan suka harba hayaki mai sa hawaye. A cewar AFP, wasu fusatattun matasa ne suka haura katangar domin shiga harabar ofishin jakadancin, yayin da wasu suka karya tagogin ginin. Bidiyon da aka yada suna nuna yadda matasan suka riƙa karya tagogin. Dubban mutane suka fantsama kan titunan Lahore da Sikirdi domin gudanar da zanga-zangar, yayin da aka sa ran yin zanga-zangar a kusa da ofishin jakadancin Amurka da Islamabad, babban birnin ƙasar. A yanzu dai ƙasar ta Iran ta bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya, tana nan akan bakanta, tunda Amurka da Isra'ila su ne dai suka tsokalo fadar, don haka su sa a ransu ba san ƙarshen ta ba, irin yadda Iran ita ma ta bayyana kan cewa ko ita karan kanta ƙasar ta Iran ba ta san ƙarshen da inda wannan rigima zai tsaya ba, domin dole sai sun yi jihadi, kuma dole sai sun tabbatar da cewa tutar da Ayatollah Ali Khamenei ya ɗaga ba za su taɓa ƙyalewa ya faɗi a banza ba.